Da ake hidimomin zagayowar ranar yaƙi da bauta ta duniya a yau 2 ga watan Disamba, ƙungiyoyin yaƙi da bauta a Jamhuriyar Nijar sun yi bitar halin da ake ciki game da wannan al'amari shekaru 70 bayan wannan yunkuri na kawo ƙarshen wannan ɗabi'ar a ƙasar. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Jamhuriyar Nijar na daga cikin ƙasashen da suka yi ƙaurin suna a yankin Afirka ta Yamma akan maganar bauta, a bisa la'akari da bayanan da ke nunin yadda a wasu yankunan ƙasar ake ci gaba da aikata wannan haramtacciyar ɗabi'a. Lamarin da ya sa a shekarun baya ƙungiyar Timidria da wasu ƙawayenta suka ɗaura ɗamarar magance wannan matsala. Sai dai alamu na nunin har yanzu da sauran rina a kaba, in ji sakataren ƙungiyar Albuzu.
In ka dibi nan ƙasar Tilaberi da ƙasar Doso. Doso fa da ka gani, region kin Doso, wajen gari 1,800 har da wani abu ne akwai. To cikin 1,800, kusan 1,000 duka garuruka ne wanda suke da wurare na bayu wanda ake ce ma dabai. Dabai a Zabarmanci bawa.
Wannan al'amari da ke ci gaba da turjewa doka wani abu ne da ke shafar tsarin zamantakewar al'umma, in ji masani a wannan fanni Dr. Sani Yahaya Janjuna.
Kai yau wa Nijar sai ka diba ka gani, akwai wanda ba Amerika ne baki, yana iya gwadi, yana iya hiddu hujjoji kakan shi da sarƙa aka tayar da shi Amurka aka sai da har hoton shi na iya hidduwa. Amma yau yana iya zawa nan Nijar ya je gidan wani basan waye, ya je gidan wani ba abzine, ya je gidan wani balarabe shi ɗauki ɗaya su aure. Amma makwabtansu wanda kakannin kakanninsu suna tare kuma ba su zama na bawan wani ba, an kuntata musu, an aza musu bauta kawai ba dan komi ba. Wani bi tana haɗe da talauci, wani bi tana haɗe da mugun nihi na an hana ɗaya ba a ba da, sai an nemo wani abu an tunka rama mutane a kara musu wani abubuwa.
Jinsin mata na kan gaba a cikin waɗanda suka fi ɗanɗana kuɗar wannan haramtacciyar ɗabi'a, wacce a wani zubin kan shafar rayuwar yaran da matan da ke cikin halin bauta suka haifa. Kamar yadda tambarar masarautar Keltamet Madam Almansur Hindu ta bayyana min.
Mace baiwa yanzu in ta aihi da in ta armi namiji wanda ba bawa ba, sai a ce diyanta, tunda ita baiwa ce, diyanta sai a yi musu rikon bayu kenan, ba su da asali. Eh, kaman wurin armen ma akwai matsala, tunda sai a ce ai uwar da ta aihe ki ba ta da baiwa ce, ba ta da asali, kenan ba ta yi wane wancan ya arme ki. Kuma problem yanzu sai kaga ya mace tana hauka bisa samari da ta kaso ta arma, dan shi ba bawa ba ne, sai a hana armen nan har akai ana aihuwar banza da budurwa. Bai kamata ba wannan, a addinin Musulunci babu shi. Kuma a addinin Musulunci ma bautar ga da muke gani a cikin Nijar ba ita bace addinin Musulunci ya waje. Wadda addinin Musulunci ya waje, wanda an ka amso ne, an ka kamo ne daga yaki.
Dukkan gwamnatocin da suka mulki Nijar sun sha alwashin kawo ƙarshen bauta a wannan ƙasa ta hanyar dokokin da aka kafa shekaru da dama, sai dai kawo yanzu abin na nan kamar ana magani kai yana ƙaba. Lamarin da ƙungiyar Timidria ta ɗora alhakinsa a kan raunin waɗannan dokoki, a yanda hukumomi da kansu ke ɗari-ɗarin shiga wannan yaƙi gadan-gadan gudun kada a samu saɓani a tsakaninsu da sarakunan gargajiyar da ke ci gaba da bautar da mutane a yanzu haka. Lamarin da ya sa a kowane lokaci Timidria kan garzayawa kotun ECOWAS a maimakon ta ja shari'a a nan gida.